Wannan cibiya ta Tarayyar Turai wanda ake cewa Commission Européenne, sau uku kenan da muke kasancewa a wannan guri domin mu yi Allah wadai da sata da kuma cafke akwatin zaɓe da wannan gwamnati ya yi da kuma ban tsoro da ya bada ga sai ka ce opposant domin wannan zaɓe da aka yi na zagaye na biyu. Amma wannan zagaye na biyu da aka yi shi cikin lahiya, 'yan Nijar suka huto suka yi zaɓe yadda ya kamata. Ba su ji daɗin yadda kandidat ɗinsu ba a zaɓe shi ba. Wannan iko ba abin da ya iya sai ya yi amfani da ita wannan hukuma ta zaɓe wanda ake cewa CENI domin ta faɗi sakamako wanda yake ba daidai ba, har ma ga wani guri aka faɗi sakamako fiye da 100 cikin 100 mutane sun wuto sun yi zaɓe. Wannan abu an gan shi a ƙasar Tumiya, a garin Tumiya da yake cikin jihar Agadez. Kuma mun gani a cikin wannan jihar ta Agadez akwai sai ka ce bebe na zaɓe wanda delege-delege wanda suke na opposition ba su sa hannu a bisa su ba, domin sun ga akwai abin kasawa a cikin wannan PV. CENI ta bayyana zaɓen bisa kan shi kuma ta bada kamar cikin 100 99 shi kandida na iko ya lashe. A cikin jihar Tawa akwai gurin zaɓe sai ka ce 15 wanda aka gani akwai kasawa a cikin shi, amma wannan CENI ita kuma ta faɗe shi. Akwai birka na zaɓe na ƙasar na garin da Baga da Tagis wanda ba a yi zaɓe ba ko kaɗan. Shi wannan zaɓe ne aka yi shi ma kahin ma a kai ranar zaɓe, amma wannan zaɓe an sa shi cikin rahoton CENI. Musamman a cikin wannan yanki, ita CENI da kanta ta gano da an kawo bulletin wanda suke ba na nata wanda ta aika ba, na banza. Ta ma faɗe shi a cikin ranar 21 da watan Fabrairu kenan a sahen zaɓen. Amma aka kwanci aka tashi lokacin zaɓe, lokacin hudun sakamako, sai muka ga ta huɗu wannan sakamako. Kuma wannan mutane da aka kama da wannan zargi ba a nuna ma ba jama'a yaya aka yi da su, wani irin hukunta aka yi musu. A sai ka ce ƙasar Damagaram, a cikin garin Damagaram, a musamman a cikin Belbeji da kuma Tiniya da Taskar, wajen biro 45 ne aka gani wanda ba su yi aiki ba, amma wannan biro an sa su cikin zaɓe. Kuma akwai cikin kamar masallan Taskar, akwatin zaɓen ne gaba ɗaya aka cap da su, aka kuma ba da sakamakonsu. ‘Yan uwa maza da mata, a misalin duka abubuwan da muka gani, sai ka ce 'yan CENI waɗanda suka yarda suka huɗu wannan sakamako wanda yake ba daidai ba a bisa kan doka, sun karya doka kuma sun karya sai ka ce rantsuwa da suka yi a bisa kan sai ka ce littafinsu na addinai wanda suka rantse za su yi aiki cikin adalci, ba za su yi cuta ba cikin kirgo da kuma cikin ba da sakamako. Allah ya kare mu. Bayan duka wannan abu, ba su ji daɗi ba da dukkan wannan abu da shi shugaba Muhammad Usman ya lashe wannan zaɓe, sai kuma suka ci gaba da yin wasu ayyuka daban-daban na kaman kame 'yan adawa da kuma kame sai ka ce rihe internet. Internet kun sani hanya ce ta sadarwa.
Wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauke shi kamar hanya ce ta bunƙasa wanda ya kamata a kare. Amma wannan iko ya katse wannan hanya, kuma ya kama tsohon shugaban, sai ka ce Prime Minister Hama Amadou, wanda shi ne ya kamawa adawa kuma ya kama ma Mama Usman ya ci wannan zaɓe. An kama shi tare da general, tsohon General Burema, Mumuni Burema, da kuma dukkan wasu shugabannin 'yan siyasa wanda aka kama su ba domin zargin sun an musu zargin da wani abu. Shekara 10 kenan wannan iko yake cin wannan amana ga mutane da suka zaɓe shi. Shekara 10 ya sa cikin aljihunan shi da cikin marakan iko shi magistrat da manyan ƙoli na ma'aikata ƙoli da polisai da sauransu, ya sa su cikin inuwarsa, yake amfani da su domin a zalunci 'yan uwan Nijar. 'Yan uwa maza da mata, bisa ga dukkan wannan abu, mu 'yan Nijar da muke zama a nan cikin Europe, tare da 'yan adawa wanda suke COP21 da 'yan CAA da 'yan FC da Alliés da kuma 'yan uwanmu wanda suke Faranshi da suka kasance tare da mu, muna gayawa jama'a duniya gabaki ɗaya da muna goyon bayan Muhammad Usman da ya ce ya lashe zaɓe a cikin ɗigo 50 da cikin 50.130 na wannan zaɓe. Muna kira kuma da dukkan 'yan ƙasar Nijar da wanda suke fatan zaman lahiya da ci gaban ƙasar mu Nijar da su kawo goyon bayan su ga Mama Usman domin ya jagoranci wannan ƙasa. Muna kira kuma da CEDEAO, da Union Africaine, da Union Européenne, da États-Unis, da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da su kawo goyon baya da ayyuka da ita Cour constitutionnelle za ta yi domin an kawo mata wannan rahoto domin ta faɗi gaskiya, gaskiya kurum cikin wannan zaɓe da aka yi, domin wannan zaɓe ya zamanto zaɓe ne wanda zai kawo kwanciyar lahiya cikin wannan ƙasa, domin lahiya ta dawo cikin wannan ƙasa. Mun sani wannan ƙasa tana fuskantar matsala da dama, wanda ya kamata a yi babban taro wanda ake cewa Conférence nationale domin a zanzantar da su, domin wannan mulki duk cikin shekara 10 ya watsar da dukkan al'adu da aka sani na demokarasiya a cikin wannan ƙasa. Wannan Conférence nationale da muke kira, bayan an sa shugaban ƙasa Muhammad Usman a cikin wannan ƙasa, zai kawo ya maido demokrasiya da kuma tarbiyyar shi cikin wannan ƙasa, domin ɗan adam ya samu gurin zama a cikin Nijar, domin waɗanda suke ayyukansu daban-daban su ci gaba da ayyukansu domin bunƙasar wannan ƙasa. Mun gode muku, mun gode muku.